Wa sa'adaika ya Rasulallah, amsa kiranka ya ma'aikin Allah, arziki aina gare ka. Annabi ya ce, man ana? Ya ce, anta Rasulallah. Annabi ya ce, in ka yadda fito daga cikin ƙasa ka hau kan ƙasa. Ai wannan dutse ya tsalle tabbas kawai sai ya zauna kan ƙasa, sai ƙura ta ɗan tashi. Aba Jahal ya zura ido. Annabi ya ce, wane ne ni? Ya ce, kai ma'aikin Allah ne. Ya ce, tsago ƙasa. Abba, ai dutse ta ya tinkaro wajen Annabi. Aba Jahal ya nan, Utubatu ya nan, Asi ya nan, Walidi ya nan, Abubakar ya dawo bayan Annabi, Umar, Usman, Ali suka dawo, Sa'adu, Sa'id suka dawo bayan Annabi. Shi kuma Annabi yana tsaye kam, ko motsi Annabi bai ba. Ai wannan dutse yana zuwa ya taho ta gaban Annabi, yana sama yana faɗi, yana sama yana faɗi, yana zuwa gaban Annabi turus kawai ya tsaya. Annabi ya ce, Abajal, ai ba guduwa za ka yi ba, zo ka ji mu'ujizar annabin Allah. Wallahi da Annabi ya taɓa dutsen ya zama tamkar ka tara auduga, iska tana kaɗa shi yana marasa, yana dama, yana gabas, yana kudu, arewa. Annabi ya ce, zo ka taɓa ka je laushi. Utubatu ya ce, bara in je in taɓa. Asiya Abajal ya riƙe hannunsa ya ce, kaga in dutsen nan ya riƙe ka, babu mai ƙwatar ka sai shi. Annabi ya ce ba zai riƙe shi ba, ai mu'jiza ce ta annabin Allah. Abaja ya ce, mun ji. Annabi ya ce, tukumar matso. Suka ba matso. Annabi ya ce, ya kai wannan dutse, wane ne ni? Ya ce, kai ne ma'aikin Allah. Ya ce, in ka yadda tsage gida huɗu. Dutsen ya yi girgiza, ya yi gaba ya tsage, ya yi baya ya tsage, ya yi hagu ya tsage, ya yi dama ya tsage, sai ya fanɗare kamar ka ɓare ayaba, haka dutsen ya yi. Annabi ya ce, ya kai zakara, fito da izinin Allah. Allah ya ce, ina Jibril? Jibril yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce kafin leɓen Annabi na sama ya haɗe da na ƙasa wajen cewa zakara fito, ka ɗauki zakaran nan na saman sama ta bakwai ka tutsa da shi duniya, duniyar ma Makka, a Makka ma inda manzon Allah yake, ya fito ta tsakiyar dutsen nan ya ba da shaidar ni na aiko annabi na. Jibril ya ce, so uku ni na ji wahala a kankin kaina. Jibril ya ce, abu na farko na roƙi Allah, na ce, ya Ubangiji, ka ƙagi jannatu adanin da kumfa ya kunanka. Allah, ina so in je jannatu adanin ni da kaina. Allah ya ce, Jibril, na halicce ka da fuka-fukai manya-manya guda 600, akwai ƙanana-ƙanana guda 6,000, duk ɗaya ya ninka duniya. Ya Jibril, ga gefen kafar gadon al'arshi nan, tashi. Ai Jibril ya tashi ya baza fuka-fukansa guda 600 suka ƙare, 6,000 suka ƙare, sai ga Jibrilu ya faɗo a wani tsibirin mala'iku. Duk mala'ika ɗaya da ke wannan wajen ya ninka Jibrilu gida 10. Ai kawai sai wani mala'ika sai ya daga Jibril ya ce, oh, kaga ɗan wani mala'ika abin sha'awa. Ka san shi Jibrilu girman alƙadari Allah ya bashi, ba girman jiki ba. Sai babban cikinsu ya ce, kai, kawo shi mu gani. Yana karɓa ya ce, sai ya kalli nan goshin Jibrilu, sai ya ga wani kambi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Yana buɗe ƙirjin Jibrilu sai ya ga an sa Allahu tafkekiya a nan ƙirjin Jibrilu. Wannan ta sa sai ya ce, to ya ku mala'iku, duk mala'ikan da Allah ya ƙaga a duniya, a sama yake, a ƙasa yake, a ruwa yake, a daji yake, ko a ina yake, bai kai wannan girman alƙadari ba. Wannan mala'ika sai ya sauka daga kan kujerarsa ta haske, ya ɗaura Jibrilu, ya ɗau mafici na haske, ya yi wa Jibrilu fifita. Hankalin Jibrilu ya watsake, ya ce, ya kai shugaban mala'iku, ina za ka ne haka ka wahala? Ya ce, zan je jannatu adanin da Allah ya ƙago. Ya ce, wai idan an kasa tafiyan nan gida bakwai baka ɗauka so ɗaya ba, gashi ka wahala, amma ka fi mu sanin Allah. Ka koma al'arshin Allah ka ce Allah ya kai ka da kumfa ya kuninsa. Ai Jibrilu haka ya ninko tafiya ya dawo al'arshin Allah, ya ajiye goshinsa a ƙasa, ya ce, ya giyasal mustagisi wa ya ilahi Bawanka ne, na gajiya Allah, kai ni da ikonka. Allah ya ce kun fa yakunu, kana fa kana, kana kana. Jibril ya kasance a jannatu adin. Shi yasa yau ko kai Allah ya baka aljanna, sai dai ya kai ka da rahamarsa, amma ba dai ka je da kafarka ba. Wannan ta sa Jibril ya ce na wahala a wannan abu. Na biyu, Jibril ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya karya gumaka, Namaruzu ya tambaya, Annabi Ibrahim ya ce babban su ne. A taƙaice dai suka gano Annabi Ibrahim shi ya karya. Namaruzu ya haɗa wuta, ya ce zai jefa Annabi Ibrahim. Ga wutar an haɗa, amma an rasa ya za a jefa Annabi Ibrahim. Sai ga wani datti tikis tikis da sanda, ya ce kai samari, kun yi wani abin arziki, abin kirki, amma ba ku sanya za ku yi ba. To ni inni ra'aitu munjaliqan fi jahannama, ni na ga wata majaujawa a jahannama. Suka ce siffanta mana ya take. Ya tayo wato bishiyar kuka, ya matse ta, sai ya danko, ya samo igiya, ya ɗame ta, ya ɗaura a nan, ya ɗaura a nan. Ya ce a samu dutse mai nauyin Ibrahim 1.5 a sa, a ja a taɓe a harba, in ya faɗa ciki to in an jefa Ibrahim zai faɗa. Aka ja aka taɓe aka harba, dutsen ya faɗa, aka gano wuta ta yi rimi. Sai Namaruzu ya ce to a sa Ibrahim. Aka ɗauko Annabi Ibrahim, Namaruzu ya cire masa riga, ya ɗaure hannunsa ta baya, aka ɗora Annabi Ibrahim a cikin wannan majaujawa. Aka sa mutum 40 nan suka taɓe, nan mutum 40 suka taɓe, aka ja aka harba, Annabi Ibrahim ya fita daga cikin wannan majaujawa. Mala'iku a sama suka ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ga bawanka Ibrahimu za a jefa a wuta. Allah ya ce ku je, in yana da wata neman taimako a mar. Mala'ikan da ke ruwa ya zo ya ce ya Ibrahim, ni ne nake ruwa, ka nemi taimako na in yi zuga ɗaya akan wannan ruwa ka faɗa kan gawayi ka tashi ke tafiyarka. Annabi Ibrahim ya ce ba na neman taimakonka. Mala'ikan da ke iska, yake kula da iska, ya ce ya Ibrahim, ni nake kula da iska, iskokan nan guda takwas, akwai iskar masharik, akwai ta magarib, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai iskar sarsarin atiya, akwai iskar aƙima, akwai iskar dubur. Ka nemi taimako na in kaɗa wannan iska na kwashe wutar, ka faɗa kan zallar ƙasa ka tashi kai tafiyarka. Annabi Ibrahim ya ce ba na neman taimakonka. A taƙaice wannan mala'ika ya zo ya tafi, wannan ya zo, sai ga Jibrilu ya ce ya Ibrahimu, ni na Jibrilu, ka san ni, ka nemi taimako na. Annabi Ibrahim ya ce haba Jibrilu, Allah ba ba kurma ba ne ba, ballantana a ce baya ji, ba makawo ba ne ba, ballantana a ce baya gani, ba wanda baya nan ba ne ba, ballantana a bashi labari. A'a, yana ji yana gani, a gabansa ake komai. In ce da Allah ne. Sai Annabi Jibril ya ce to me zaka ce? Annabi Ibrahim sai ya ce hasbi Allah. A wannan lokaci hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim. Ai wannan haske sai ya zuhuri ya fita. Shi yasa Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani, Allah ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah ya ce yuqadu, hasken manzon Allah a jikin Annabi Ibrahim, yuqadu ya so ya kurni ya fita, lokacin fitarsa bai ba. Daga ina? Min shajaratin, daga jikin Annabi Ibrahim Abul anbiya, ba bishiya irin wannan ba. Allah ya siffanta Annabi Ibrahim da bishiya wai wacce ta yi reshe, ta yi ganye, ta yi ‘ya'ya, domin Annabi Ibrahim Allah ya fitar da annabawa da yawa ta ƙarƙashinsa. Sai Allah ya siffanta wannan. To wannan haske yana fita, ai yana dukan kan wutar. Sai Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Aiki sanyi ki aminci ga Annabi Ibrahim. Ai Annabi Ibrahim kafin ya fada wutar, dab zai fada, Allah ya ce Jibril, Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allah, mun isar mar. Annabi Jibril, ka shiga aljanna, ka ɗauko riga ta aljanna ka sawa Ibrahim, ka ɗauko wato shimfiɗa ta kilishi ta aljanna ka sawa Ibrahim, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa ka sawa Ibrahim, ka ɗauko farantin aljanna da kofunan aljanna da ruwan salsabilu da tufa da dabino da inibi, walima nake so Annabi Ibrahim ya kai akan wuta. Jibril ya aro ista'ari ya ce ya hayyu ya qayyum Ya ɗebo wannan kaya, ya kwance kullin jikin Annabi Ibrahim. Ai ya jefa rigar ta tafi war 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 war, ai sukub ta faɗa jikin Annabi Ibrahim. Ya jefa tabarma ta tafi war ta shimfiɗu. Jibril ya ajiye kofin ɗas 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 a kan farantin aljanna, ya zuba ruwan salsabilu, ga tufa, ga dabino, ga inibi. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa sai ya gan shi da riga.